Ya wajaba mai riko da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuran mu baki ɗaya. Sannan mu dinga sawa 'ya'yanmu wannan sunan tabarrukan domin mu samu albarka. Domin duk gidan da mai suna Muhammadu yake, kullum ko yau da safe mala'ika 70,000 sai ya shiga gidan ya ce Allah yana gaishe ku. In sun fita ko 'yansu ne ko wannan ba za su sake da gobe ma haka tashin alkiyama. Saboda abu ne mai amfani. In tafiya kuka tashi balaguro daga wani gari zuwa wani gari, in dai akwai mai suna Muhammadu, to wannan tafiyar ta zama mai albarka. In aka zo cin abinci, in akwai mai suna Muhammadu ya saka hannu, to wannan abinci ya zama mai albarka. To da aka kiyaye sunan, ba a zaginsa, ba a hantararsa, ba a musguna masa. In mutum ya ga zai iya kiyaye alfarmar ya sa wa ɗansa sunan, in ba zai iya ba ya canja ya sa wani sunan daban. Amma mu mun gode Allah, a duniya Allah ya mana alfarma, mun yi fice a faɗin duniya da sawan sa suna Muhammadu. Za ka tarar mu al'ummar mu za ka dinga jin mai suna Awwalu, Sani, Salisu, Rabi'u, Hamisu, Sadisu, Sabi'u, Saminu, Tasi'u, Ashiru, duk a gida ɗaya za ka tara an saka. Shi yasa muka je ƙasar Saudi Arabia, ko 'yan sanda ko ma'aikata ko wani mai kanti, duk wani wanda iganmu sunanmu Muhammad, haka ake cewa sunanmu Muhammad. To ko a lahira ma Allah haka muke so ya mana.